Jama'a, ku duba ku gani wannan bita da ƙulli wanda ƙasar Europe suka tattaru suka yi ma ƙasar Faransa. Wato da suka ga cewa uranium ya ƙi fita ta ko'ina, sai suka lallaɓo a yau suka zo Nijar. Wato aka sasanta da su cewa uranium za a saida musu wato kowane kilo a 200 euro. Wanda mu lokacin da ake saida ma ƙasar Faransa 'yan kilo ko euro 1 bai kai ba. Amma a yau za a zo a saida kowane kilo 200 euro. Bi ma'ana sun mai da ƙasar Faransa gehe, sun ga cewa uranium ɗin nan ƙasar Faransa ba za su same shi ba. Sun tabbatar da cewa wannan uranium ɗin ba zai samu ba. To yanzu sun lallaɓo sun zo Nijar bisa kan cewa ƙasar Faransa a maida ta gehe. Harakan nan a zo a yi ta daga mu sai su, haraka ta gaskiya da gaskiya. Kowane kilo za su sai shi a kan kaza. Dama ai mun gaya muku jama'a, muka ce muku uranium sai dai ku zo ku saye shi. Zancen ku ba kun rai hanyar ruwa ba ta Benin, kun ce saboda uranium ɗin in zai tahiya can wurin kuna ganin ƙasar Nijar ba za ta samu kuɗaɗen shiga ba. Mu kuma mun imani cewa in dai kana da abu, in dai abinka na ƙwarai ne kuma ana da buƙatar shi, dole ne a zo a same ka a gida. Yanzu ai ga su, su suka zo suka same mu cewa za a saida musu uranium, aka yi lissahi tan kaza za a saida musu, kowane kilo za a saida musu a 200 euro, wanda a da ƙasar Faransa idan ta zo ta ebi wannan uranium ɗin a lissahin da ake bamu, kowane kilo ma bai kai 'yan, da ake cewa bai kai 'yan euro ba. Haka suke wulaƙanta mana wato dukiya. A yau gashi an zo daga ɗaya an je 200. Wannan ba nasara ba ce ba? Iya wannan abin kawai wannan shugaban ƙasar nan namu iya nan ya tsaya. Wallahi wannan mutanen ya riga ya sallame mu. Man tare da haka nan za ka samu wasu ɗumammun mutane wanda ba su san siyasa ba, ba su san inda ta kwana ba. A kawai su dai suna son wani mutum ne wanda ba Nijar ba. Wanda kusan kullum muna gaya muku cewa wannan mutumin da kuke so a kowane lokaci yana iya ya ƙare a Nijar. Ba ma za a san wanda ya san shi ba, amma Nijar tana nan wurin har ƙiyama ta tsaya. Shi yasa ko shi shugaban ƙasar mu Tchiani, a'a, ku gane cewa fa saboda ya ce yana son Nijar ne da 'yan Nijar, akan wannan muke ƙaunarsa. Daga ranar da ya ce a'a, ba ni son Nijar, ba ni son 'yan Nijar, daga wannan ranar za ku gane cewa jama'a soyayyar da muke ba fa makam ne soyayya ba ce ba. Soyayya ce wadda muke yi ta ƙasa da 'yan ƙasa. Ku gane da wannan. Iya wannan nasarar kawai idan aka tsaya nan, wannan shugaban ƙasar namu, wato ka riga ka sallame mu kuma Allah ya sallame mu. Shi yasa Tchiani ko yana cikin kabari kwance, to zai dinga ganin addu'o'in 'yan Nijar tun daga ɗiya har jikoki, har jikokin jikoki, ba za a taɓa manta da shi ba. Amma akwai wasu mutane da a ransu ana tsine masu albarka, sannan bayan mutuwarsu suna nan za su ji da kunnuwansu tsinuwa bayan tsinuwa za su dinga ji saboda mummunan aikin da suka aikata. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimaki Nijar.